A Malam Garba, Amina ta yi min jawabin komai abin da ya faru tsakanin kai da ita. Amma ni ba zan gaskata ta ba tun da ga ka ga ita. Sai na ji daga bakinka me ya faru.
Abin da ta faɗi babu ƙarya a cikinsa. Gaskiya ne.
Da gaske ne kenan kana zarginta ta ci amanarka da Amina? To ko idan ku haka ne ka ɓata aurenka, domin zaman aure baya yiwuwa da zargi. Don haka tunda abin ya zama haka, gani ga ka ga kuma Amina. Don haka ina so ka sauwaƙe mata, ka ba ta takardarta. Yawwa, wannan shine bayani. Saboda haka ka bar min 'yata, kai kuma ka je ka nemi wadda kake ganin ba za ta ci amanar ka ba. Ni ina son 'yata a bata tunda 'yata ce ta cikina.
Dan Allah, dan Allah baba, kai haƙuri, ni har yanzu ina son matata.
Ai kuwa dole ka sake ta. Ko da abin bai kai haka ba ma, ya kamata a ce yanzu Amina ta huta da wannan ruwan azabar da kake zazzaga mata. Ballantana yanzu abu har ya kai ga cin mutunci da kazafin ciwon kana zarginta da bin wani namijin da ba muharraminta ba.
Lami, me haka? Ya muna cikin magana zaki kawai ki kiran ki aka yi ko me?
Haba malam, har ma sai an sako ni? Ai gani yayi kana bin sa ta lallama, shi yasa har yake ta wani tambotsai.
A yi haƙuri, mama, ni ma talaucin nan ba ni na ɗaura a kaina ba. Mahalli kuma in Allah ya yarda, ni ma Allah zai mallaka min kamar yadda mallaka kowa. Sannan kuma ni ban yi wa Amina ƙazafi ba fa. Abokiyar zamanta ce ta yi ta faɗa min.
Oh, naji. Da ke ita Sadiyar waliyya ce da zaka yadda da duk abin da ta gaya maka. Baka san cewa ba san zaman ku a cikin gidan take yi ba?
Lami!
Na'am malam.
Ba na son ƙara jin magana ki a cikin abin nan da yake faruwa a gurin nan.
Haba malam, ai abin ne da ciwo wallahi. A daki mutum sannan a ce za a hana shi kuka?
To ki dai koma ciki, kin ji na gaya miki.
Na ji malam, zan koma, amma batun aure da wannan matsiyacin wallahi dole a haƙura da shi.
Idan Allah bai kawo ƙarshen zaman auren nan fa, ya zaki ne?
To ka duba mana malam, wannan yanzu ya cika sharuɗa a musulunci ma na wanda zai auri 'yata ya zauna da ita zaman aure?
To je ki dai.
Ke Sadiya? Ke Sadiya? Ashe irin ɗiban albarkar da kika je kina yi kenan a gidan Aliyu? Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ki ji tsoron Allah, idan haƙƙin yaron nan ya tashi kama ki, wallahi ba za ki ga daidai ba.
Yanzu baba, dan Allah dan Annabi, daga zuwanka ya shirya maka ƙarya da gaskiya, shikenan sai ka hau kai ka zauna.
Ka ji mutuniyar banza ko? Wato mijin naki ne kenan yake yin ƙarya. Ke ma shi kenan zaki bi halin waccan uwar taki ko?
Oh, ana yi da ni Allah ya bayyana ni. Ana yi da ni Allah ya bayyana ni.
Ake yi da ke a ina?
Haba malam, haba malam. Gaskiya ni irin wani al'amarin naka ba san shi nake ba. Wata irin magana ne wannan malam? A gaskiyar zance malam, gaskiyar magana, ka tafi ka bar mu babu abinci, muna jin yunwa, mun ci na ɗaya da mai, kuma ka zo zaka mana ikon banza da na wofi. Haba dai, haba malam.
Ke, ki kiyaye kar ki kuskura ki zage ni. Kin gani? In kika kuskura ki, na dai gaya miki kar ki zage ni.
Akan me zan zage ka? Ni ba wani zagin kar zan yi. Maganar gaskiya ce. Ka fita ka ban babu abinci, ka dawo kuma kana wasu irin maganganu. Eh, da me zamu ji? Da yunwar cikin mu zamu ji ko kuma a'a da maganganunka na rashin gaskiya da iko da isa da gadara? Ha?
To.
To, ashe dama kin san maganar amma kuka haɗu ku duka kuka ɓoye min ko?
A'a wallahi, tsakanin Sadiya da Aliko, in dai Aliko bai gode wa Sadiya ba, wallahi sai dai mata budurci, sai dai mata rashin ɗa'a irin na ɗa namiji, wani namijin. Wai da kike magana auren Sadiya zai mutu. A lokacin auren Sadiyan kai uwa kai makarbiya ba fa kai komai ba. Ni na tsaya tsayin daka na iya bakin ƙoƙari na aka yi auren yarinyar nan, babu hannunka. Kai ba baka so ma su yi aure ba, barin su kai suna yawo a gari zagada zagada cikin unguwa, babu ruwanka. To yanzu ma da ka je gidan wani ne ya aike ka, ba kai ka ce da kanka ba, ra'ayinka ne fa, kai ka ga dama kai niyya ka je don shishigi da neman suna.
Dama kin sani kenan, shi yasa kike mara mata baya take aika aikar da take yi a gidan ko? Ke kuma Sadiya, ga gida nan ki zo mu zauna. Dama duk wanda bai gode wa ni'imar Ubangiji ba, to ko zai gode wa azabarsa. Kuma akan wannan magana auren, akan wannan magana auren, an kuka kuskura auren nan ya mutu, kar wanda ido she ni ya kuma zuwa min da wata magana, kowa ya shi kuwa.
Ga fa abin da ya kamata kai nan ba kai ba, sai akan auren Sadiya zaka zo kana wata da jijiyar wuya.
To shikenan, tunda haka kuke so bala'i ba zai kare da masifa a gidan nan ba, ni kun ga tafiya ta kwaci kanku ai.
Hakan ma yafi wallahi, hakan ma yafi. Baka ba mu ko sisi ba, ka bar mu da yunwa, zaka bar iyayen banza da na wofi akan me? Wallahi ba isa ba, a da ke na ana ni kuka, ba a bani na ci na koshi ba, kuma a ce ba zan yi magana ba, akan me?
Garba, wai ya ake ciki ne ne? In ce ko an dace. Ko kuwa ne ma suka yi dai ka sauwaƙe mata.
Haka suka buƙata, Rayyanu. Amma ni maganar gaskiya ina son matata Amina. Babu kuma wanda ya isa sani na sake ta haka kurum.
Garba, kowa ya san kana ƙaunar Amina, kuma ita ma tana ƙaunar ka. Wannan fa shine illar biye wa sharrin zuciya.
Ni fa na tsani dawo da hannun agogo bayan Rayyanu. Abin da ya faru ai ya riga ya faru. Kamata ya yi mu fuskanci gaba.
Haka ne, yanzu na so ka faɗa min yadda za a fuskanta a ci gaba.
Da na san yadda za a yi Rayyanu, ai da baka ga na zo nan gurin na zauna ina sauraron ka ba.
Ai Garba, ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Lalle ka nemi Aliko ku shirya kuma ka bashi haƙuri. Sannan ka nuna masa cewar ka gano kuskurenka. Na tabbata Aliko zai fuskance ka. Sannan kuma zai shige maka gaba wajen dawo da matarka Amina. Garba, ina so fa ka sani ka riga ya fa gaba ɗaya ka zubar da kimarka a gurin Amina. Don haka ba wanda zai gyara alaƙarka da Amina sai Aliko.
Idan kina da kuɗi ki bayar mana a sai kayan abinci a dafa a gidan nan.
Yanzu Umma, ni zan ba da kuɗin da za a yi cefane a cikin gidan nan? Yadda muke da wannan yawan, nawa na bayar aka yi awu, nawa na bayar aka je aka yi cefane aka siyo itace, uwa uba ma kuma gashi ko ruwa babu a cikin gidan nan. Ca!
Sadiya kenan, idan kika ba da kuɗin aka so kayan abinci a gidan nan faɗuwa kika yi? Na ga ƙannanki ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ki da ɗan uba a cikin gidan nan. Daga ƙannanki ne da kuke ciki ɗaya, sai mahaifinki, sai ni da nake mahaifiyarki. Wa za ki ciyar a gidan nan bare? Naki ne fa, ɗan uwanki ne fa, jini ɗaya, ba fa wasa ba.
Umma, ni fa ba wani abu na ce miki ba. Ce miki na yi ba ni da kuɗin da zan bayar a yi wannan buƙatun wallahi.
Sadiya, ƙarya kike wallahi. Kina da kuɗi, ki dai ce ba za ki bayar ba. Kawai sai in yarda.
Umma, ba fa ni ce fa mai kuɗin nan ba fa. Aliko ne, kuma kin fi kowa sanin tsinannen rowan Aliko. Ni ma kuɗin nan ba ɗauka yake yi yake bani ba. 13,000 ne na tafi da su, kuma da su na yi kuɗin mota. Ƴan ragowar ne ma nake ɗan siyan abubuwa nake karyawa da shi.
Sadiya kenan. Ina ganin ki faɗa zuwa ka ba da kuɗi aka so miki abinci kika ci ya ƙoshi. Kina gani da daddare fa tuwo aka ci. Tuwo muka ci kuma da ƙyar na samu aka sai kokon da aka sha da safe. Eh? Aminu alaikum assalam. Eh, ga ta nan.
Ana kiran ki a waje.
Ka je ka ce ina zo. Shikenan. Alhamdulillahi. Aliko ma ya zo, za mu koma gida ni ma in futa da wannan jarabar.
Sadiya, ni ce jaraba? Kina nufin ni ce jaraba?
A'a Umma, ni ba ke nake nufi ba wallahi, nufi na da gidan nake nufi.
To tunda dai abin haka ne, yanzu ki tafi ki je ki tarkata kayanki da kayan ɗanki, ku bar gidan nan gaba ɗayan ku, ba zan riƙe muku ɗa ba tunda baki da mutunci. Wani irin rayuwa ne haka wannan? Yara kun gaji halin tsiya, halin ruwa, halin matsolanci irin na ubanku da baƙin ciki irin na dangin ubanku. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Muhalli na, mutunci na, lissafi na da iyalina, lamarin lura da mutunci na, to abin lura.
Garba, lafiya? Ai ni ban yi zaton kai ba ne ba wallahi, da ba zan fito ba, na yi tunanin Aliko ne ai.
Ha Sadiya, kin san dai ni ba ni da masaniya akan abin da yake faruwa tsakaninki da Aliko. Kin san ba na gari. Yanzu ma abin da ya sa na zo wajenki, na zo ne saboda in ji maganar gaskiya dangane da maganar da kika faɗa min akan Aliko da Amina.
To me ko kake so in faɗa maka bayan abin da na faɗa maka? Iya abin da na sani kenan na faɗa maka. Ko kuma wani abin kake so in faɗa maka bayan haka?
Sadiya, na zo ne dai kawai ina son na ji gaskiyar batu. Shin kin tabbata wannan maganar da kika faɗa min, Sadiya, ba ƙazafi kika yi wa Amina da Aliko ba?
Ƙazafi? Ni zan musu ƙazafi? Mecece riba ta idan na yi wa mijina ƙazafi, Garba? Wallahi ni kama bani mamaki.
To shikenan, idan ba ƙazafi kika yi musu ba Sadiya, ke wani shaida gare ki ko me kike da hujja a hannunki da kika tabbatar da hakan ya faru tsakaninsu?
Shaida? Shaida ta wuce wacce ka gani da idonka? Ai iyakacin abin da ka gani kenan. Idan da a ce baka gamsu ba, me yasa tun a lokacin baka tsaya ka nemi shaidan ba sai yanzu da lokaci ya ƙure?
To Sadiya, ni dama abin da ya sa na zo ne saboda in tabbatar da abin da kika faɗa min, saboda gudun kada fa ki bari wannan abin da kika shirya in ya zama ba daidai ba ne, ƙarya kika yi wa'annan mutanen ko ƙazafi kika yi musu, to fa abin da zai dawo gare ki nake ji miki.
Babu abin da zai biyo baya Garba, sai dai alheri. Ni kaga tafiya ta.
Shikenan. To gashi ko? Yawwa. Wato na gode. Yawwa. Alhaji, lafiya?
Ina fa lafiya? Kaga mutum ya zo siyan maganin sauro da rana gade gade.
Subhanallah.
Da kuma maganin sauro.
A ai baka da matsala. Maganin sauro ai ka zo gindin maganin. Ina zuwa, bari in sallame. Kai ma maganin sauron ko? To gashi. Gashi yawwa.
Ah, ya na gani ne kake ta ba su?
Ai Alhaji, yanzu wannan maganin sauron kowa yake zuwa ya nemi tanadi. Ai wannan Sympatide shine maganin sauro guda ɗaya wadda yake aiki kamar yankan wuka.
Ɗauko man maganin su yanda suka ci mutunci na yau sai ni ma na ci mutuncin su.
Wannan fa in dai sauro ne to yau ka gama da sauro.
Ɗeban guda uku. Kai cicibo su gaba ɗaya.
Au gaba ɗaya Alhaji?
Duka zan tafi da su. Ai sai na raba abin da suka yi min sauro.
Ai barin sa ma za ka yi da daddare an jima da magariba ya fara. To kana saka wannan guda ɗaya babu ɓata lokaci.
Bari in je gidan tukuna, yaƙi na ta har ma yau a yau ɗin nan ni da saurayi.
Sympatide kenan. Ɗaya tamkar da dubu.
Za ku iya samun Sympatide a wajen dilolinmu da ke kasuwar Singa ko kuma shaguna mafi kusa da ku a ko'ina faɗin Najeriya. Sympatide mai kashe sauro nan take.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya.
Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wayyo Allah na, anti, na shiga uku, na lalace.
Subhanallah, me yake faruwa ne wai, Ummu?
Safwan ya ce zai ƙara aure, wallahi in ya ƙara auren nan kashi na ya bushe.
Aure kuma?
Aure kuma, mama. Aure zai yi.
To.
Idan har aure za ka yi, to ni ce na fi cancanta da ka aura, ba wata ba.
Kai, ya burge ni.
Idan ban ajiye famfas a cikin banɗaki ba, ɗaki kake so in kawo shi kan gadon in ajiye?
A ina zaki ajiye mu wannan kashin tsawon kwana 20 zuwa 30?
A banɗakin mana.
Me yake da shi wanda har ya jawo hankalinki kika fara son shi?
Ina so na mallake shi, anti, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba.
Shi fa namiji da kike gani yana son tsafta, yana son tarairaya, yana son kwarkwasa har da shagwaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me na auro ma kaina ne wai?
Safwan, yaushe lalacewar ka ta kai haka hadda a cikin gidanka kai za ka riƙa yin wanki, kuma wankin ma na yara?
Yanzu in ɗebo man gyaɗan ko in shafa man kitso?
A'a, man kitso. An kika shafa man kitso wari yake yi, za a ji ƙanshin man.
Ni kamara?
Idan ba sanadiyan ƙazantar ki ba, ai ba za mu je asibitin ba, da har malaman asibitin ma su yi su wulaƙanta mu a wurin.
Matar gida.
Duk saboda halayyar.
Matar gida, matar gida. Ki daure cikin gidanki ki share.
Assalamu alaikum, sunana Bello Mustapha. Ina gabatar muku da sabo tasha ta mai suna Bima Movies TV. Wannan tasha tasha ce za mu dinga sa muku fina-finai masu inganci, masu ƙayatarwa. Kada ku sake a baku labari. Ku garzaya Bima Movies TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora muku fina-finanmu. Mun gode.
Don Allah, ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah, ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi.
Ke?
Tun da kayi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ɗaya.
Biki sab gafara.
Wallahi shi ne.
To shine ko?
Shine nan wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kamar ya ni ne?
Kai muke nema dama. Ba kai ne abokin Lawan ba?
Me ya faru? Eh, ni ne.
Alhamdulillah. An ce duk inda muke neman sa, to muka ganka kamar mun same shi ne. Muna magana kana mana dariya.
To ai abin ne ban mamaki. Ai ni rabona da Lawan tun yana da hankali.
Kamar ya yana da tun yana da hankali? Lawan hauka cewa yi?
Lawan din da ana sallah ya je ciji liman kuma a duwawu.
Ya ciji liman?
Mutanen da ya ci zafa wasu suna asibiti, wasu suna asibitin, suna wajen masu maganin gargajiya. Wallahi in kaga yadda yake tafkar jama'a in ya biyo layi. Kowa masu shaguna ya dai su rufe shagunan su, yara ku da ya babballa. Lawan, ku je gidansu.
Amma Alhaji, ai ka san gidansu ko?
Ba sai na dawo ba dai, sai mun dawo, zo mu tafi tare. Ai tunda muka zo nan tare, in Allah da zaka raka mu je.
Kawai ku tafi.
Ni ciki na ma ya kulle
Ai ku je gidansa, anan kadai za ku iya samun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma a hakan ma wallahi ku ba hankali dan duka yake.
Wato
A'a.
Aliko, ina son magana da kai da Allah in ba damuwa.
Bismillah.
Aliko, dan Allah, dan soyayyar da kake wa ma'aiki, ina son ka gafarce ni.
Da aminci aka san abota ban ɓoyewa, sana abokina wanda ke raina, babban aminina, ma'ajin sirrina, tun muna yara kai Wanda
Ayuba. Ayuba! Mara mutunci.
Lawan, ya ne?
Ashe haka kai rashin mutunci, Ayuba?
To mene ma?
Ba ma ka san me ya faru ba kenan. Yanzu ashe ni duk yadda muke da kai Ayuba, ka rasa me zaka haɗa ni da shi sai hauka, ka rinka yawo kana na hauka ce?
Au. To kai banda abinka. Wannan abin da nema fa shine samun lafiyar mu.
Ka san asarar da ka ja min dalilin wannan abin? Wannan abin fa ya ja yanzu babana ya je ya samu baban yarinyar nan ya ce wai ban shirya ba. Ne ma kake kabaran min da soyayya ta. To nan fa mutane suka rinka sintiri, ni sai in ga an zo an ce Lawan ya jiki, Lawan ashe ka fara fitowa, Lawan an kwance ka, na rasa wai ashe dan iskanci sa ka ɗaure ni ma akai.
To ai kai banda abinka. To ai kai gaba ta kai ka samu ma kuɗin dubiya kenan. Yanzu wanda suke shigowa suna ɗan dudduba ka masu taro da sisi. A yanzu ka ɗan samu wani abu. Kuma kaga yadda muke zaman jokon nan. Kai kanka yanzu kaga ai ɗan na tauna ya samu, ko ba haka ba?
Ne ba tamkar zane a jikin dutse duba.
Anta Amina!
Kin saka kanki a masifar tunani. Kin zauna kawai kin yi jigum saboda an ci a sake ki. Kenan nan gaba idan aka kawo takardar yanke jiki za a ki faɗi ki mutu?
Yanzu ba ta zaki ba, to sai ki
A'a. Har kin gama shirin ne?
Ya huta shi. Ya kika gani? Nan kyau? Kai jama'a. Aure ba za ki yi maganar ba. Da kada ki yi. Yawwa. Gidan biki fa za ni. Wala biki zan je.
A'a, auta? Har kin gama shirin?
Eh umma, na gama.
Masha Allah.
Biki ce na yi kyau ba.
Kin yi kyau autan mama. Amma ki dawo da wuri dan Allah, kuma ki kula da kanki.
To umma.
Ki je can inda na kwanta a ƙarƙashin tabarma. Za ki ga kuɗi, sai ki ɗauki na mota.
To umma, sai na dawo.
Yawwa. Ke kuma ai ba kwanciya zaki ba. Miƙewa zaki ki tashi ki fita. Ki je ki ta ayyukan gidan nan. Ai kin ga auta yau ba ta nan, ta tafi gidan biki. Ni ko ba zuwa zan yi in duka ina aiki kina kwance ba. Abin da kika zabar wa kanki kenan.
Haba Garba, wannan wani irin sakaci ne irin naku kuka bari ya mace za ta shiga tsakaninka da ɗan uwanka? Ka tuna fa, tun kuna yara fa, Garba, ƙanana mutsi-mutsi.
Gaskiya ne Hajiya.
Garba, ko ka manta ne? Yawwa Garba, tun kuna ƙanana kuka taso zumuncin ku har ya zama mu iyaye mun shiga cikin zumuncin, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ana tare, komai tare ake yi.
Har ku bari Sadiya ta shiga tsakaninku? Eh? Ta ɓata wannan zumunci, tsohon zumunci mai tsohon tarihi. Eh? Wannan ba daidai ba ne. Gaskiya kar ku bari shedan, kar ku kuskura. Wallahi kar ku kuskura. Shedan ya muku wannan huɗuba ya shiga tsakaninka da ɗan uwanku ya raba kanku. Wallahi ya samu dama ya rawa gani a kanku. Wallahi ku kiyaye. Daga yau wannan magana ko ma mecece, ko wani iri ne, ko a bashi, kar a sake maimaita shi, a yi kamar ba a yi ba, ya wuce, ya wuce har abada. Sannan kuma lalle ne yau a je a dawo da Amina a yobi kwanta ta dawo ɗakinta. Da da dama in dai na samu dama ne ya kamata in je, idan ban samu dama ba ku ku je a dawo da Amina ɗakinta ta zauna. Ita ko wannan yarinya Sadiya da kake ji da gani, to ba za a dawo da ita yanzu ba. Ta je ta zauna ta ɗanɗana kuɗarta a gidansu. Ta ji inda daɗi ko ba daɗi, ta ma ta zauna ta ji a jikinta. Ka san Allah, in ban da Sadiya jini na ce? A gaskiya Sadiya da mun gama zama da ita ba za ta sake dawowa cikin gidanmu ba. An gama kenan.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri inna.
Saboda cin mutuncin ya kai inda ya kai.
Gaskiya ne.
Ni da nake tsammanin kallon ka kai kaɗai, ya na ga koko biyu?
Ke baki iya gaisuwa ba ne?
Na yi ne.
Da farko wannan Garba ne wanda kika yi mana ƙazafi ni da matarsa cewa muna neman juna. Shi sa na ɗauko shi na kawo shi. Gani gaki gashi. Ki masa bayani da bakinki ya ji da kunnuwansa cewa ƙarya kike yi abin da kika faɗa. Ina so ki sani wannan shine kaɗai dalilin da zai iya sanyawa aurena da ke ya ci gaba. Idan ku ba haka ba, ina mai tabbatar miki da cewa sai dai mu haƙura.
Garba, don Allah ka yafe min abin da ya faru. Wallahi sharrin sheɗan ne, kuma abin da ya faru ma ba gaskiya ba ne. Na yi haka ne saboda ba na son zama Amina a cikin gidana.
To, Sadiya, babu shakka kin cutar da kanki, kin kuma cutar da mu, kuma kin cutar da aminci da yake tsakanina da Aliko. Domin babu tashin hankali kamar mace a ce kina mijinki ki masa irin wannan ƙazafi, mummunan ƙazafi. Kin kasa gane zai iya taɓa martabarsa shi da kansa, ba ma magana ni da aminci da yake tsakanina da shi ba. To amma bani son in ja dogon magana. Ni dai ta ɓangare na Allah ya sani na yafe miki, komai ya wuce. Aliko ma tun da muka taho nake ba shi haƙuri, nake ƙoƙarin in sanyaya masa zuciya don ya yafe miki. Ya ce min in ƙyale ki, in bari shi ya san abin da ya dace yi. Ni kuma ba zan masa dole ba. Saboda haka ga ki ga mijinki, wala Allah ke in kika ci gaba da bashi haƙuri ya iya yadda ya yafe miki abin da kika yi masa.
Dan Allah ka yafe min, my love.
Kalamai na da alkhairi yayi sadaka abin lura abin gori.
Aliko, bari in jira ka a mota.
an Lura mai ikirari da bin sharri yayi tamkar tashin kura, ina buri da ikirari na dace da makoci albarka.
Ke babu yanda za a yi a yi gaggawa yafe miki matuƙar ba a tabbatar da cewa kin canja munanan ɗabi'unki ba.
Dan Allah to ka yafe min mana yanzu, my love.
Ai ko da zan yafe miki, sai bayan sharɗa na guda biyu sun cika.
Wanne da wanne kenan?
Sharaɗi na na farko, sai Amina ta koma ɗakin mijinta. Sharaɗi na biyu kuwa, sai bayan Amina ta koma ɗakin mijinta sannan zaki san ko menene shi.
Har sai yaushe Amina za ta daina zama ma'aunin auna matsayina a wurinka?
Daga lokacin da kika gane cewa kyawawan ɗabi'un Amina ababen koyi ne ba ababen kyama ba.
Da aminci aka san abota ban ɓoyewa, sana abokina wanda ke raina.
Wato Yanda Malam Ahmad ya ɗau zafi, ba na jin cewa abin nan zai zo da sauƙi gaskiya kamar yadda nake tunani.
Ni kaina na ɗauka idan na je wajensa za mu yi mu gama komai kuma komai a ɗauka ya wuce. To amma yadda na ga malam ya ɗau zafi da ita kanta Aminan, yadda Amina ta rufe ido ta ɗau zafi, wallahi ya yi masifar ba na mamaki, saboda ban taɓa tunani wa'annan mutum biyu a gidan za su ɗau zafi haka ba. Dama su ita uwar da wannan ƙanwar ta ba so na suke ba, ba son zaman auren suke ba. Su in sun ɗau zafi dama na san za su yi. Amma dai malam ko Amina, wallahi ban taɓa tunanin zan gansu a wannan halin da na tarar da su.
To Garba, ba da ya kyau dawo da hannu agogo baya, amma magana fa ta gaskiya, ka tafka babban kuskure.
Na sani, na sani wallahi. Na san ni ma kaina har yau bincikar kaina nake, ina hankali na ya je, me ya guce min da hankali har na aikata abin da na aikata. Na yi masifan nadama, Aliko, musamman kai da na yi maka ma.
Ai Garba, wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sa kwata-kwata Sadiya ta fice min daga rai. Saboda duk wannan matsalar da ake ciki fa ita ce ummul abaisinta. Ita ce sanadin faruwar dukkanin wannan halin da ake ciki a yanzu.
Yanzu dai duk mu bar magana, dawo da wannan maganar baya. Ba ta maganar yanzu Sadiya muke ba. Ni abu ɗaya nake son ka yi min. Kai kaɗai ne zaka je ka samu malam ya fahimci wannan magana, ya ɗauke shi da sauƙi. Kai kaɗai ne zaka yi masa magana yanzu da irage, don yana masifar ganin mutuncinka da girmanka.
To, na dai san kamar yadda ka ambata ya yi fushi ɗin, amma ba komai. Akwai hanyar da zan bi insha Allah.
Allah, to wace hanya za a bi?
Barka. Wai me faru ne na ga fuskanka a wani turɓina sai ka ce wanda aka aiko wa saƙon mutuwa?
Tabbas kin canka. Domin ku da saƙon mutuwa nake tafi. Amma ba na mutum ba, na aure.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Auren waye kuma ya mutu?
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.